Antin Yara, littafi na uku. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da ahalinsa, sahabbansa da ma suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Antin Yara, littafi na uku. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na biyu, mun dakata ne daidai inda Lubna ta ce, "Dan Allah ki bani nan banki." Nan ta ba Maryam ɗin wayanta, ta saka mata namba, sannan ta yi flashing. Maryam ta ce, "Zan yi saving Lubna ko?" Lubna ta ce, "Eh, na gode." Sannan ta wuce gidan gunsu Zahida suka tafi. A littafin da ya gabata, masaurare, a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Sadiya Tahir. Wato haɗin gwiwar marubuta biyu, Sanas Hamaji Muhammad, wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanta muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin Zizi. Ita ce ta ɗauki nauyin labarin. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Maryam ba su koma gidan su Zahida ba don gudun ma kar dare ya yi musu. Daga nan suka yi sallama, har ma suna ƙoƙarin tare mota sai ga direba Manush ya yi parking tare da fitowa. Suka gaisa, ya ce, "Oga ne ma ya ce in zo in maida ku gida." Murmushi Maryam ɗin ce ta ce, "To mun gode." Har ma za ta buɗe gaba sai ce, "No madam, ku zauna a baya, ba komai." Bata so ba, amma haka suka zauna, ya kai su har gida, sannan dai suka mishi godiya. Marwan ne ya kira Abdallah a waya, suna hira, yake tambayar shi cewa antin yara tana da saurayi ne? Abdallah ya ce, "Eh, akwai dai masu son ta da yawa, amma dai babu wanda take tsayawa da shi gaskiya." "Me yasa to?" Ya ce, "Wallahi ban sani ba, ni dai kawai ban taɓa ganin ta tana hira da wani ba a matsayin saurayi. Kana son ta ne?" Marwan ya ce, "Abokina, kashe wayan, zan kira ka, kaji?" Abdallah ya ce, "To," tare da kashewa. Marwan ya ɗauki call ɗin Manush ya ce, "Captain busy busy, Captain busy busy. Na kira ka ɗazun dan na je Majire, dama ina tambaye ka ne akan Apple, sai kuma in je mu gaisa, sai kuma baka ɗauka ba." Manush ce, "Wallahi ka bari kawai, aikin namu ne sai a hankali. Har ka dawo kenan?" "Eh, tun ɗazun ma." Manush ce, "Ai kuwa gidansu ma ba ɓoye ba ne a Jere. Sunanta Maryam, amma an fi saninta da antin yara." Ƙirjin Marwan ya buga ya ce, "Antin yara?" Manush ce, "Eh wallahi, tana da son yara sosai, shi yasa ma ake kiranta da haka." Marwan ya ce, "Okay, sai dai in ka dawo sai mu je kawai." Ya ce, "To shikenan." Sannan suka yi wuce gaba da hiransu. Bayan sun gama ne ya sake kiran Abdullah ya ce, "Abdullah, ka bar wannan magana antin yara, ka bar magana antin yaran nan, kaji?" Abdullah ya ce, "Me yasa?" Marwan ya bashi labari tas akan Maryam da Manush abokinsa, ko kuma in ce amininsa. Abdullah bai ji daɗi ba dan a yau kawai, amma sai ya ji ma yana son Marwan kuma yana so su kasance tare da antin yara. Marwan ya ce, "Yayi kyau, ya kai shiru?" Ya ce, "Ba komai, wallahi na so haɗa ka da antin yara, abokina, kana da kirki sosai." Marwan ya yi murmushi ya ce, "Kar ka damu abokina, shi yasa fa shi ya fi dacewa da antin yara. Dan shi ma bai taɓa furtawa wata mace kalmar so ba sai a kanta. Ni kuwa na yi soyayya a baya, har ma an gama komai da komai na aurenmu, ana saura 2 weeks ta yi zazzaɓi. Na kwana ɗaya shi kenan kawai ta tafi ta bar ni. Tun lokacin ban ƙara ma furtawa wata ‘ya mace kalmar so ba, shekara guda kenan da faruwar hakan." Labarin ya ba wa Abdallah tausayi sosai, ya ce, "To Allah ya ji kanta da rahama." Ya ce, "Amin." Abdallah ya ce, "Amma abokina, don Allah da annabin tambaye ka mana." Marwan ya ce, "To ina jin ka." Abdallah ya ce, "Kana son antin yara?" Marwan ya ce, "Eh, shi ya sa ma ni kira ka don in ji ko an mata miji. To ashe ita ce amini na yake ba mu labarinta, kaga gara ma da na yi shiru. Don haka ma maganar ma ya zama sirri a tsakaninmu, kuma ka gaya wa antin yara. Kada ka gaya mata. Ko da ma mun sake haɗuwa wata rana, kar ka nuna mun ma taɓa haɗuwa, ka ji?" Abdullahi ya ce, "Allah sarki abokina, insha Allah zan gaya mata. Ka san me?" Ya ce, "A'a." Ya ce, "Da har ma ina tunanin idan auren ku ya tashi ma da antin yara ma za ka yi mana walima namu na maza, wanda ma zan yi karatu sosai, don ma yadda nake son antin yara, kuma ƙawar yayata ce." Dariya sosai Marwan ya ce, "To ai yanzu ma bai ɓaci ba, za a yi insha Allah. Ka zauna ma cikin shiri kawai dai zan gaya wa abokina a yi mana waliman maza, kaji?" Daɗi Abdullahi ya ce, "Wallahi kana da kirki, na gode." Marwan ya ce, "Ni ma na gode sosai, sai da safe." Maryam tana kwance a ɗakinta, Abdallah ya kira ta, ya gaya mata komai. Mamaki ta yi sosai, ta ce, "Eh, dama shine abokin su ɗaya ɗayan kenan ma da suka gaya min ma bai samu zuwa ba." Abdallah ya ce, "Eh, shine." Ta ce, "Babu komai Abdallah, na gode, ka je ka gaishe shi." Ya ce zai ji. Sannan ta ce yau dai bari ta kira Manush. Ringing ɗaya ya ɗauka tare da cewa, "Salam anti." Yadda ya kira ta yana mata daɗi sosai, sai ta amsa, "Wassalam, ina wuni?" Ya ce, "Lafiya." Sannan ya katse ya sake kiranta. Ta ɗauka tana murmushi, ta ce, "Ya aiki?" Ya ce, "Alhamdulillah, ya su mama?" Ta ce, "Lafiyan su lau. Sun ce in gode maka fa.
Ka sa na dawo da ka sa an dawo da mu gida. Ya ce, ba na son godiyanki anti. Me yasa ma baki ce min zaki ma fita ba? Ta ce, babu komai. Ya ce, to daga yau idan ma zaki je wani wuri ki dinga gaya min please. Ta ce, to shikenan. Ya ce, me ma kuke yi anti? Babu komai. Ya ce, zaki yi bacci kenan ko? Ta ce eh. Ya ce, ba za ki min hira ba? Murmushi ta ce, na me kenan? Ya ce, ina kika je yau? Ta ce, mun je duba ƙawata ce Zahida, ba ta da lafiya. Ya ce, ayya sorry, Allah ya ba ta lafiya. A ina take a Jimeta? Nan dai ta mishi kwatance. Ya ce, okay, na san gudun ai, akwai wani abokin dad nawa ma a can. Ta ce, ayya. Ya ce, daga nan ma kuma sai kuka yi ina? Ta ce, Yakubu Shopping Plaza. Ya ce, me kika saya kuma a dawa dawa kuka haɗu? Mutane nawa ma suka tsaida ki? Dariya ta yana murmushi ya ce, yes, tell me. Ta ce, babu fa wanda ya tsaida mu fa, sannan mun haɗu ne da wata sunanta Lubuna. Lubuna? Ta ce eh. Nan dai ta bashi labarin. Ya ce, okay, akwai wata Lubuna da na sani, ƙanwan Marwan abokina da bai samu zuwa ba, ita ƙawar Mihar sister na ce, shi yasa ma na sake tambayan ki. Ta ce, ayya, ta ma bani namban ta. Ya ce, hakan yana da kyau, to Allah ya sa ita ce. Ta ce, amin. Sunanta ya sake kiran anti. Ta ce, na'am. Ya ce, kin iya amsawa da na'am ɗin nan fa, kamar ma ke kika ƙirƙiri kalmar. Dariya ta yi sannan ya ce, me burinki na gaba anti? Shiru ta yi bata ce komai ba. Ya ce, tambayar ki nake fa. Ta ce, karatu. Ya ce, hen, sai me? Shiru ta yi sai ce, aure. Ta ce, mm. Dariya ya ce, me zai hana ma ki auren sai ki karatun a ɗakin mijinki? Kasa cewa komai dai dan ma kunya. Ya ce, anti baki ce komai ba. Tom, zan ce. Ya ce, ki ce eh zan yi aure sai in ci gaba da karatu. Dariya ta yi sosai, shi ma ya taya ta. Ta ce hmm. Ya ce, what is hmm? Ta ce, ba komai. Ya ce, anti ki bari mu yi aure sai ki karatu, kin ji? Ina ga hakan kamar zai fi. Bata ce komai ba. Ya ce, ba kina ga ba zan yadda ki karatu ba ne? Sister Mihar ma tana karatun ta 100 level. Majid ma zai aure ta, amma kuma dole ta yi karatu, dokan da na kafa wa Majid kenan, kuma ma ya amince. So kin ga ma baki da matsala da ni in dai akan karatu ne anti. Daɗi sosai ta ji ta ce, Tom, zan yi tunani akai. Ya ce, okay my apple, ki tunani tare da shawara. I will be waiting, okay? Ta ce, okay, ni zan kwanta. Ya ce, to anti, ma'assalam. Ta ce, bis salam, tare da katse wayar. Tana da farin ciki tare ma da ƙara jin son shi a ranta. Washe gari Maryam ta shirya ta je gun wata makwabciyarsu mai suna Hajiya Iya. Tsohuwa ce mai kirki da son mutane, kowa ya san ta a unguwan, kuma ma kowa ya san yadda take ƙaunar Maryam sosai, ta ɗauke ta ne kamar jikanta. Gata gata kala kala take wa Maryam, da yake tana da ɗa a Yola mai kuɗi ne sosai, don haka Maryam take morewa a gunta. Lubuna ce kwance a ɗaki tana ta chatting, sai ta ga namban Maryam akan list nata. Nan take ta kira ta suka gaisa sosai, sannan Maryam ɗin ta mata godiya. Samira ta dawo daga Mubi, don haka ma suka zo gun Maryam ita da Rashida suna ta hira, sai wayan Maryam ɗin ya fara ringing. Tana dubawa ta ga Zahida ce, ta saka a handsfree suka gaisa, sai take gaya mata cewa Majid, Marwan, Musin da kuma Muhammad sun zo sun gaishe ta. Maryam ma bata yi mamaki ba, don dama Manushi ya tambaye ta unguwar su Maryam, ta ce eh suna sun kyauta, Allah dai ya biya su. Ta ce, amin, gaskiya ƙawata sun haɗu. Dariya su Samira suka saka tare da cewa, kai Zahida ko dai. Zahida ta ce, wallahi kuma Musin ma ya ƙyasa, yanzu ma haka muka gama waya da shi. Dariya suka sake, sai Maryam ta ce, shikenan abu yayi kyau. To Allah ya tabbatar da alkhairi. Zahida ta ce, amin, nagode sosai. Ko da Maryam ta ajiye wayan, dariya suka yi tare da shewa suka ce, lallai fa abu yayi kyau da abokai haka. Ha. Maryam ta ce, eh ya isa mana. Duk maran da ma muka yi waya da Manush ɗin sai ya ce ma in gaishe ku. Suka ce, to Maryam, kaftin mu ma muna amsawa a faɗa masa. Kallon su take tana murmushi tare da cewa, Maryam amaryam kaftin, tun ba mu je ko ina ba ana faɗa. Rashida ta ce, eh za ku je. Dariya suka yi sannan ta ɗauki kiran Manush tana sa handsfree. Salam. Ya ce, wassalam anti, kin tashi lafiya? Lafiya lau, ya aiki? Ta ce, kai kai kai, ki bari, akwai gajiya kam, ban samu ma na kira ki ba da safe. Ban zauna ba ne, hope dai kina lafiya ke ko? Ta ce, lafiya lau. Ya ce, yanzu ya su mama? Ta ce, duk suna ƙalau. Ya ce, baki je gun baba a shop ba ne? Ta ce, eh, sai zuwa anjima zan je. Ya ce, okay. Ta ce, yanzu Zahida take gaya min cewa wai su Majid sun je sun duba ta, mun gode fa. Ya ce, babu komai wallahi, Musim wai yana cikin. Dariya ta ce, to Allah dai ya tabbatar musu da alkhairi. Ya ce, amin. Ina Samira da Rashida da Amina? Ta ce, muna tare da su amma dai banda Amina. Ya ce, to Ba ni su mu gaisa ko? Ta ce to. Sannan ta miƙa wa Samira suka sha hira, yana ta mata raha. Ta ce ai ba a san soja da dariya ba, amma kai gashi kana ta fara'a. Ya ce kika sani ma ko dan ma ina son ƙawarki ne? Ta ce no, ba haka ba ne. Ya ce to ya aka yi ma kika sani? Ta ce kowa ya shaidi soja baya wasa kuma baya dariya. Manush ya yi murmushi ya ce to ai ni ƙaramin soja ne, manya ne suke hakan, kuma ma mu ɗin ba duka ba ne. Samira ta ce ina fata dai za ka riƙe mana friend namu da kyau. Ya ce a ba sai ma kin faɗa min ba Samira, because I love her over. Dariya ta ce to Allah ya bar ku tare mu sha biki ko? Ya ce amin, na gode sosai. Ta ce yauwa ga Rashida. Rashida ta ce kaftin zan ce ne ko dai Prince Manush? Don sunan naka ma fa da Larabawa ne ya kama. Dariya ya sosai ce duk ma wanda kika kira ma daidai ne. Ta ce kaftin ɗin dai ina wuni? Ya ce lafiya, ya kuke, ya apple ɗina? Ta ce lafiyan ta ƙalau, ya aiki? Ya ce alhamdulillah. Ta ce to Allah ya sanya alkhairi. A dai riƙe mana ita amana, don kai ne ma mutum na farko ma da ta amshi soyayyar shi. Ya ce insha Allah Rashida, ba za ku samu wata matsala daga gare ni ba, don ni ma dai ita ce mace ta farko da ta fara shiga jini na. Rashida ta ce jini gaba ɗaya? Ya ce yes, ina ji da ita fa sosai, please dan Allah ku kula min da ita sosai. Rashida ta ce to gaskiya mun ji daɗi, Allah ya bar ku tare. Ya ce amin, na gode da addu'ar ku. Ta ce babu komai, ga ta nan. Maryam tana murmushi ta ce hello. Ya ce eh anti, ya aka yi ne? Ta ce babu komai. Ya ce friend naku suna da kirki sosai, wallahi kun burge ni gaskiya. Saura Zahida da Amina, ki tura min namban su dukkanin su kin ji? Ta ce okay, mun gode. Da ya ce ba na ce miki ba na son godiya ba? Ta ce ai ya zama dole. Ya ce ni dai ba na so. Ta ce to shikenan, bye. Ya ce bye. Yau ne Manush ya dawo daga Abuja, nan kuma dad nashi ya dawo daga tafiya. Manush ya je har ma falo ya gaida dad nasa, sannan ya gaya masa ra'ayin shi akan Maryam. Dad ya ce a ina take? Ya ce a Gire take. Ƙirjin dad nashi ya buga, amma sai ya ce masa to babu damuwa, zai yi wa iyayen abokanka magana sai mu je ko? Manu ya ce to dad, na gode. Dad ya ce Allah ya sanya alkhairi. Ya ce amin. Sannan ya wuce ɗaki ya shirya da sauri sauri cikin ƙananan kaya, ya sha turare, sannan ya ɗauki kit nashi na tsaraba Maryam ɗin, ya yi wa mom sallama ya ce zan je Gire ne. Ta ce to Allah ya kare. Ya ce amin. Ya fita. Miya ta bi shi har ma waje ta ce bro, gun yarinyar nan ne? Ya ce eh, ke sunanta Maryam ba yarinyar nan ba. Ta ce to ka gaishe ta. Ya ce yawa ƙanwata, bari ma in baki namban ta ki dinga kiranta kuna gaisawa kin ji? Miya tana son bro Manush sosai, dan ma yana son ta kuma yana kulawa da ita sosai. San ma baya so ya ga an ɓata mata rai. Don haka ita ma ta ga ya dace ma ta so abin da yake ƙauna, duk da dai ita ta so shi da ƙawarta Lubuna, amma hakan bai yiwu ba. Shi da Musin da Marwan da Muhammad suka tafi, dan shi Musin ma yana gun Zahida, haka ma Majid yana gun Mihar. Wayanta ya kira ya ce anti gani a waje. Ta ce yaushe ma ka dawo daga Abuja? Ya ce a ɗazun mana. Mamaki sosai ta yi, dan ma bai sanar mata yana hanya ba, kuma bai ce mata zai zo nan ba. Mun bar Rashida da Samira, nan bar Rashida da Samira ta kira ta ce please ku zo yanzu. Ba jimawa suka zo ta ɗaya ƙofar ma baya, duk himar ne a jikinsu suka fita. Salam suka amsa wassalam. Bayan sun gaisa ne Manush ɗin ya ce dama baki san Marwan ba ko? To shine ma wannan. Ta ce eh sannu. Ya ce yawa Maryam, ya kike, ya haƙuri da mu? Ta ce a ba komai. Ya ce to idan ma yayi ba daidai ba dan Allah ki sanar da ni, zan hukunta shi kin ji? Dariya suka yi sosai. Muhammad ya ce za mu hukunta shi dai. Maryam ta gabatar da Rashida da kuma Samira, sannan suka fara hira. Manush ya ce antiya ne? Ta ce ba komai. Ya ce mu je daga can ko kin ji? Su Maryam ma za su dame mu. Muhammad ya ce gara dai kam. Tana dariya suka ɗan matsa gefe. Hannunsa a aljihu ya ce baba yana gida ne? Ta ce eh. Ya ce ya san mun zo? Ta ce eh, na gaya masa. Na gaya mama kuma na san za ta gaya mishi. Ya ce okay, kin san ba na so ki laifi. Murmushi ta ce ya ƙawarkin? Ya ce Miyar lafiyan ta ƙalau, ta ma ce in gaishe ki. Ya ƙanwarka? Miyar lafiyan ta ƙalau, ta ma ce in gaishe ki. Sannan na ma fa bata lambar ki za ta kira ki. Ta ce eh, ina amsawa gaskiya. Ya ce tun ma bata gani ba amma tana son, tun ma bata ganki ba tana son ki sosai. Maryam ta yi dariya ta ce na gode, ina da Majid da Musin, ina suke? Ya ce suna hira gun Zahida, Majid kuma ma na bar shi a gida gun Miyar. Ta ce to fa. Yi dariya ya ce kin ga Marwan Da Muhammad kan dama ma sun biyo ne ma don su fahimci junansu da su Samira. Kin ga in Allah ya yi sai a yi bikin mu rana ɗaya. Dama kuma akwai wani abokina Yusuf Ahmad, shi ma soja ne. Ya taɓa yin aure, matarsa ta rasu a gun haihuwa ita da baby duk, sai bai ma sake yin auren ba. Shine na haɗa shi da Samir da Amina. Maryam ta ce ayya, Allah dai ya ji kansu. Ya ce amin. Kin ga shikenan ma za a yi bikin abokai da kuma ƙawaye ko? Murmushi ta ce to Allah ya tabbatar. Ya ce amin. Me yasa ma ba kya son yin magana ne? Ta ce babu komai. Ya ce kina so ni ma in yi shiru ne? Ta ce a'a. Sai wayansa ya fara ringing, baƙon namba ce ya ɗauka tare da cewa hello. Muryar mace ce ta ce ya Manuch, Lubuna ce. Ya ce okay Lubuna, ya kike a gida? Ta ce lafiya lau. Ka dawo lafiya? Ya ce lafiya lau. Wallahi ya su mama? Ta ce lafiyan su lau. Dama na kira ka ne in maka sannu da dawowa. Ya ce to na gode sosai. Namban ki kenan? Ta ce eh shine. Ya ce okay, thank you. Ta ce okay, sai da safe. Sannan ya katse wayar tare da saving ɗin namban ta a wayan shi. Maryam tana ta satan kallon shi da yake hasken wayan yana haska fuskan shi. Gaskiya Manush ya haɗu, take faɗa a ranta. Sai ya katse ta da cewa kina satan kallo na ko? Kunya ta ji sosai don ma bata san ya ganta ba. Ta yi murmushi ta ce a'a. Ya ce eh mana, ai na ganki. Me yasa ma zaki sata bayan ni naki ne? Dariya ta yi wanda ya bayyana fararen haƙoran ta fita. Ya ce ni ma bari na haska ki to. Wayan shi ya haska fuskar ta, ta yi saurin juyawa kanta. Sai ya ce to shikenan na daina haska ki ko tunda ba kya so. Sannan ta juyo ya ce in ga wayarki? Babu musu ta miƙa mishi. Yana ta danne danne, ashe namban shi yake dialing don ya ga wani suna ta mishi. Ita kuwa tana ta kallon shi tana ƙara jin son shi a ranta. Ya ce peach and cream. Gaskiya na ji daɗi sosai Apple, thank you. Murmushi ta tare da jin kunya ta ce wato dama sunan da na sa mishi ma ya duba ko? Wayan ya miƙa mata ta karɓa tare da jin kunya, sai wayan ta ya fara ringing. Dubawa ta yi ta ga Uncle Ibrahim. Ɗauka ta ta ce salam uncle, ina wuni? Ya ce lafiya lau aunty, ya gida ya fama da yara? Ta ce lafiya lau, ya aiki? Ya ce alhamdulillah muna kai. Ta ce Allah ya taimaka. Ya ce amin. Ya su mama da baba? Ta ce lafiyan su lau. Ya ce dama na kira ki ne mu gaisa. Ta ce to na gode sosai, tana murmushi, shi kuwa Manush sai kallon ta yake. Bayan ta gama ne Manush ya ce kar dai in yi laifi, amma waye wannan? Ta ce brodan Rashida ne. Broda dukkaninmu brodan mu ne. Tun muna firamare ma yake mana lesson a gida har ma secondary. Da shi ne yake koyar da mu ma a gida tare da sauran yara. Bayan tafiyan shi NYSC ne ya ce in dinga koyar da sauran yaran. Kuma duk 'yan unguwan Uncle Ibrahim muke kiran shi. Manu ya ce okay, amma akwai wani abu kuma bayan wannan? Ta ce a'a. Me yasa ma ka tambaya? Ya ce to ai na ga ma ya kira ki ne kuma ma da dare. Murmushi ta a zuciyarta kowa ta ce wato daidai kishi ne kake ko? Ta ce ai duk ma muna waya da shi har da su Samira, ba wai ni kaɗai ba ne. Kuma ma ya zama ma kamar ɗan gida dan ma har gun mama ma yana shiga su gaisa sannan ma ya tafi. Manush ya yi magana a zuciyar shi ce gaskiya akwai matsala. A fili kuma ya ce okay, to babu komai Apple, za mu wuce, kar riƙe ki da yawa ko dare zai yi. Ta ce to mun gode, Allah ya kiyaye hanya, ka gaida Mihar. Ya ce za ta ji insha Allah. Sannan suka ƙara gun su Marwan. Manu ya ce to mu je guys. Muhammad ya ce amma dai baka kyauta ba wallahi, idan ka gama hiranka ma sai ka ce mu je. Ya ce to ai kenan, ni ma ba gama ne ba, kawai dai haƙura ne dan ma haka ku haƙura kuma. Marwan ya ce to Rashida, na gode ko. Sannan ya ce Anti Maryam mun gode sosai, sai mun sake zuwa. Don yanzu kam dai ni kaɗai ma zan dinga zuwa, Prince yana takura mana. Dariya suka yi lokacin Manush ma ya fita da ƙaramin kiss a mota. Ya ce to shikenan, ni ma hakan ya fi min, kowa ma ya yi zuwan shi. Manush ya miƙa wa Maryam kiss ɗin ba tare da ya ce komai ba, ta saka hannuwa ta karɓa tare da yau godiya, sannan ya miƙa wa Samira wani leda ya ce ga tsaraban ku. Godiya suka yi sosai sannan suka yi sallama suka tafi. A hanya Manush yake ce musu akwai matsala gaskiya, dole su da su zo da wuri a tambaya dan bai yarda da Uncle Ibrahim ɗin nan ba da Apple ta gaya masa. Dariya su Muhammad suka saka tare da cewa soja da tsoro. Ya ce a'a, kun san fa ba na zama sosai. Shi kuwa yanzu idan ya dawo daga NYSC ai suna tare kenan 24 hours, gaskiya da sake. Marwan ya ce to ba sai ka haƙura ba, tunda dai ya zama sirikina, zan nema maka wata ai, tunda dai ni yanzu ina nan. Duka Manush ɗin ya kai wa Marwan ya ce ɗan iska, wallahi zan yi maganin ku ne, ba za ku sake biyo ni ba ma. Haka dai suka ta hira da raha har suka isa gida, lokacin ma Musin ɗin ya dawo da Duka zan yi maganin ku ne, ba za ku sake biyo ni ba. Haka dai suke ta hira da raha har ma suka isa gida. Lokacin Musin ya dawo daga gun Zahida. Nan dai suka yi ta tsokanan Manush, wai gaskiya sai ka dage tunda dai har ma ku biyu kuke son ta. To, za mu dakata a nan gurin. A biyo ni bashin sauran lokutan, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.